For the North.
We have colleges, we have big airports, we have hotels, we have all these civilizing effects in this country. Prepared to go back to the past and then think of the future.
Idan har akwai waliyyi a siyasa, a cewar marigayi Ɗan Masanin Kano, to Malam Aminu Kano waliyyi ne. Malam Aminu Kano ya kafa tarihin da za mu iya cewa babu wani ɗan siyasar da ya kafa shi wajen yin suna da kuma yin fice da kuma gwagwarmaya. Sunansa ya yi amo ƙwarai da gaske a zamaninsa. Mu ɗau misali da shugabannin da suka yi tasiri ƙwarai a nahiyar Afirka, irin su Kwame Nkrumah, Jerry Rawlings na Ghana, Idi Amin na Uganda, da dai sauransu da dama. Idan muka dawo gida Najeriya, akwai manyan shugabanni irin su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Sir Abubakar Tafawa Balewa, Nnamdi Azikiwe da sauransu. Mafiya yawan waɗannan shugabanni, tasirinsu ga al'umma ya yi ƙarfi ne saboda mulkin da ke hannunsu. Amma wani abun mamaki da Malam Aminu Kano bai taɓa zama gwamna ba, ballantana shugaban ƙasa. Amma a haka yake gogayya da duk wani wanda kake jin fitaccen ɗan siyasa ne a nahiyar Afirka. To menene sirrin wannan nasara tasa? Yau tashar Madubi ta dubi gwagwarmayar rayuwar Malam Aminu Kano tun daga haihuwarsa har zuwa ran da Allah ya masa cikawa. An haifi Malam Aminu Kano a ranar 9 ga watan Agustan 1920 a unguwar Sudawa da ke cikin birnin Kano. Sunan mahaifinsa Yusufu, kuma wani alƙali ne a cikin birnin Kano. Sunan mahaifiyarsa Rakiya. Mahaifinsa college a yanzu. Tun a lokacin da ke karatu a Kaduna, Malam Aminu Kano ya fara ƙyamatan salon mulkin sarakunan gargajiya na zalunci a wancan lokacin. A matsayinsa na ɗalibi, ya yi ta rubuce-rubuce da kuma shirya wasan kwaikwayo na nuna adawa da mulkin mallakan Turawa da kuma mulkin kama karya na sarakunan gargajiya. Tun daga lokacin masarautar Kano ta yanke cewa ba za ta yi aiki da shi ba ko ya kammala karatu. Bayan kammala karatunsa, sai aka tura shi makarantar Middle da ke Bauchi. Tura shi Bauchi da aka yi kuwa sai ya zama na kamar an ƙara ma Borno dawaki, domin kuwa a Bauchin ne ya haɗu da Malam Sa'adu Zungur, inda ya ƙara wayar masa da kai kan gwagwarmayan yaƙi da Turawan mulkin mallaka. A wannan lokaci fa, bayan mulkin mallaka da ake yi wa Najeriya, sarakunan gargajiya da masu faɗa a ji sukan yi wani irin mulki na danniya a kan talakawa. Talakawa wancan lokaci sukan biya kuɗin haraji, kuɗin jangwali da kuma yin nomau. Nomau shi ne zuwa gonakin masu mulki ana yi musu aiki kyauta. Masu mulki a wancan lokacin sukan yi danniya, babakere, kama karya da duk wani nau'i na mulki na zalunci. Duk waɗannan abubuwa Malam Aminu Kano ya ɗaura ɗamban yaƙi da su. A lokacin da yake Bauchi, aka tura su London da shi da abokin aikinsa Sir Abubakar Tafawa Balewa domin yin difloma a fannin da ya shafi koyarwa. A London ɗin ne ma Malam Aminu Kano ya kafa ƙungiyar malaman Arewacin Najeriya, wato Northern Teachers Association, NTA. Bayan kammala karatu, ya sake komawa Bauchi a 1943, yanda shi da Sa'adu Zungur suka kafa zauren tattaunawa ta Bauchi, wato Bauchi Discussion Circle. Daga baya aka sauya ma wannan zaure suna da Bauchi General Improvement Union, BGIU. Wannan ƙungiya ta BGIU ita ce masana ke cewa ita ce farkon jam'iyyar siyasa a arewacin Najeriya. Ta wannan ƙungiya ne Malam Aminu Kano tare da Sa'adu Zungur suka riƙa musayar yawu da kuma 'yar ƙure da Sarkin Bauchi na wancan lokaci da kuma baturen mulkin mallaka da ke shugabantar Bauchi. Da abu ya ƙi ƙarewa, gwamnati ta cilla Malam Aminu Kano makarantar horar da malamai da ke Maru, wanda a yanzu haka take jihar Zamfara.
Zuwansa can ma sai ya ƙara haɗa kai da Malam Abubakar Mahmud Gumi, inda suka ci gaba da ƙalubalantar masu mulki, musamman akan abubuwan da suke ganin ya saɓa wa shari'ar Musulunci. A lokacin da gwamnatin Birtaniya ta ba wa Sarkin Musulmi Abubakar na uku muƙamin KCMG, Malam Aminu ya soki wannan lamari. KCMG na nufin Knight Commander of the Order of St. Michael and St. George, wato kwamandan askarawan Waliyi Michael da Waliyi George. Malam Aminu Kano ya ce bai kamata a ce sarkin musulmai ya zama kuma shi ne waliyin Kirista ba. Saboda haka sai ya yi rubutu ya tura wa jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo yadda yake ƙalubalantar wannan mataki. Amma jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ba ta ɗau rubutunsa ba. Bayan da jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta ƙi ɗaukar rubutunsa, sai ya je ya buga rubutun nasa yadda aka yi ta rabawa a arewacin Najeriya a masallatai, kasuwanni da kuma sauran wuraren taruwan jama'a. Kafin mu ci gaba, ga wata muhimmiyar sanarwa. Bisa la'akari da wasu buƙatu, daga yanzu za mu ba da dama wa duk masu son mu tallata musu hajansu a cikin shirye-shiryenmu. Muna nan a nan Facebook da kuma YouTube. Muna nan kuma mun buɗe tasha ita ma a TikTok. A YouTube kaɗai muna da subscribers sama da 10,000, kuma kamar da kuke kallo an kalli shirye-shiryenmu sama da sau 900,000. A Facebook muna da shirin da shi kaɗai an kalle shi sau sama da miliyan 1 kamar yadda kuke kallo. Idan muka haɗa engagement ɗinmu a kwana 28 a Facebook kaɗai, mukan samu masu kallon shirye-shiryenmu 2,800,000 kamar yadda kuke kallo. So wannan babbar dama ce ka isar da saƙonka, hajarka ko ma me naka ma waɗannan miliyoyin mutane ta cikin shirye-shiryenmu na Madubi TV. Ga mai buƙata zai tuntuɓar mu ta wannan namba ta WhatsApp kaɗai. Mun gode. Barkanmu da dawowa. Mu ci gaba. A 1950, Malam Aminu Kano ya shiga harkar siyasa ka'in da na'in, yadda ya ajiye aikin gwamnati. Yana jam'iyyar Northern Element Progressive Union, NEPU. Da shi aka yi tarukan tsara kundin mulkin Najeriya na 1953 da 54 da 57 da kuma 58, wanda ya gudana a birnin London da kuma Lagos. A 1954, Malam Aminu Kano ya yi takarar zama ɗan majalisar tarayya da kuma zama ɗan majalisar jihar Arewa, amma dukkansu bai samu nasara ba. Amma ya ci zaɓen ɗan majalisar tarayya a 1956, inda har ya zama mai tsawatarwa na majalisa a Lagos. A zamanin soji ta mulkin Yakubu Gowon, Malam Aminu Kano ya riƙe matsayin ministan sadarwa daga 1966 zuwa da 71, yadda aka sake naɗa shi a matsayin ministan lafiya. Bayan kammala mulkin Yakubu Gowon da kuma na Murtala Muhammad da kuma na Olusegun Obasanjo, an shiga jamhuriya ta biyu. A lokacin aka ƙirƙiro jam'iyyun siyasa saboda Najeriya na shirin komawa tafarkin mulkin farar hula. Malam Aminu Kano ya shiga jam'iyyar NPN har aka ba shi muƙamin jami'in watsa labarai na jam'iyyar, amma daga baya ya fice daga jam'iyyar. Bayan fitarsa daga jam'iyyar, Malam Aminu Kano ya haɗu da wasu matasan 'yan boko da suka haɗa da Michael Imoudu, SG Okoko, Edward Ikem Okeke, Abubakar Rimi, Sabo Bakin Zuwo, Abdullahi Aliyu Sumaila, Umaru Musa Yar'adua, Sule Lamido, Gani Abba suka kafa jam'iyyar People's Redemption Party, PRP. A zaɓen 1979, Malam Aminu Kano shi wa sabuwar jam'iyyarsu ta PRP takarar shugaban ƙasa, amma Shagari ya kada shi. Duk da haka jam'iyyar ta ci zaɓe a jihohin Kano da kuma Kaduna. Amma tafiyar jam'iyyar ba ta yi nisa ba, inda jam'iyyar ta samu wani mummunan saɓani yadda sai da ya raba jam'iyyar guda biyu.
Magoya bayan Malam Aminu Kano ana kiransu 'yan taɓo, yayin da ragowar ake kiransu 'yan santsi. A 1981, Jami'ar Bayero da ke Kano ta ba shi digirin girmamawa. Ita ma gwamnatin Shagari ta ba shi lambar yabo a shekara ta 1982, amma Malam Aminu Kano bai karɓa ba. Malam Aminu Kano ya rasu ne a ranar 17 ga watan Afrilun 1983 a gidansa da ke Gwammaja da misalin ƙarfe 9 na safiya. Ya rasu ne a lokacin da ke takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarsa ta PRP a karo na biyu. Kwanaki 5 kafin rasuwansa, Malam Aminu Kano ya sanar da Mrs. Bola Ogungbo a matsayin wacce za ta yi masa mataimaki. Wannan shi ne karo na farko da aka taɓa ba wa mace irin wannan muƙami a siyasa a Najeriya. A ranar da Malam Aminu Kano zai rasu, ya umarci da a share gidansa ciki da waje, saboda ya ce a jikinsa yana jin za a yi baƙi. Sannan ya umarci matarsa Aisha da ta haɗa masa shayi ta kai masa ɗakinsa. Ya je ya kwanta a gadonsa, ko da matarsa ta kai masa shayi, sai ta tarar rai ya yi halinsa, wanda daga bisani likitansa ya tabbatar da cewa ya rasa ransa sakamakon matsanancin zazzaɓin cizon sauro. Nan take birnin Kano ya tsaya cik, al'umma ta yi curko-curko, aka kuma ci gaba da tururuwa zuwa gidansa yadda aka yi jana'izarsa bayan sallan azahar. Ɗaruruwan mutane da suka haɗa da 'yan kasuwa, 'yan makaranta da kuma ɓangaren 'yan siyasa suka je suka gudanar da jana'izarsa tare da kuma zaman makoki. Duk wani ɗan siyasa da ke da faɗa a ji a Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa Shehu Shagari, sun zo ta'aziyar Malam Aminu Kano. Sai dai kuma wani abun mamaki da ƙarfin hamayya ta siyasa irin na wancan lokaci, kamar yadda muka faɗa, jam'iyyarsa ta PRP a rabe biyu take. Akwai ɓangaren da ke biyayya wa shi Malam Aminu Kano wanda ake kira da 'yan taɓo, da kuma ɓangaren da ke biyayya wa Michael Imoudu da ake kira 'yan santsi. 'Yan taɓo suka haramta ma duk wani wanda ke ɓangaren santsi zuwa ta'aziyya na rasuwar Malam Aminu Kano. Hatta gwamnan Kano Abubakar Rimi sai da 'yan taɓo suka ce masa kul kar ya kuskura ya tako zuwa wajen gaisuwar rasuwar Malam Aminu Kano. Duk dai don a ɗan sassauta yanayin, gwamnan Kano Abubakar Rimi ya ba da hutu wa 'yan makaranta da ma'aikatan gwamnati domin alhinin rasuwar Malam Aminu Kano. Amma duk da haka 'yan taɓo suka ce oho dai, ba su yaba ba kuma ba su gode ba. Ko a lokacin da mataimakin gwamna Alhaji Audu Dawakin Tofa ya jagoranci tawagar NPP ƙarƙashin jagorancin Nnamdi Azikiwe zuwa gidan gaisuwa na Malam Aminu Kano, sai da magoya baya suka farfasa musu motocinsu. Malam Aminu Kano ya rasu ne yana da shekaru 62 a duniya. Kuma yanzu haka akwai muhimman wurare, manya-manyan gine-gine, hanyoyi da ke ɗauke da sunansa, kamar su Malam Aminu Kano International Airport, Aminu Kano Teaching Hospital, Aminu Kano Colleges and Islamic Studies da sauran wurare da dama. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kar a manta da tukwicinmu na danna mana subscribe a YouTube tare da kuma follow da kuma like da kuma share a Facebook. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.